Africa TV 3, tafarkin rayuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بنفقه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon Afirka TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirye-shirye na musamman da muke kawo muku. Shiri na musamman wanda yake gayyato muku 'yan uwa daban-daban daga ƙasashe daban-daban don tattauna wasu muhimman maudu'ai a wannan shiri. Ba tare da ɓata lokaci ba, ba shakka ɗan adam yana da gurace-gurace a rayuwar shi. Mi zan zama, in na zama, mi zan yi, sannan wani hanyoyi nake bi don in ga na cimma burina. Don tattauna wannan maudu'i a nan ɗakin watsa shiri ina tare da manya-manyan baƙi, manya-manyan samari kuma mazaƙuralen samari wanda muka gayyato su don su bayyana mu wani gurace-gurace ke gare su a rayuwa, kuma ya ne wasu hanyoyi suke bi don cimma burinsu. A nan ɗakin watsa shiri a hannun dama na ina tare da Shu'aibu Aliyu daga tarayyar Najeriya. A hannun kuma daman Malam Shu'aibu ina tare da Ahmad Rabiu Chaduwa daga tarayyar Nijar. Baƙi, muna muku barka da shigowa Afirka TV kuma barka da zuwa wannan zangon na shiri na musamman.
Barka da barka.
To yan uwa, kun dai ji matashiyar shirin namu yanda za ta fara cewa gurace-guracen matasa. Kowane ɗan adam yana da gurin abin da yake so ya zama har sai ya koma ga ubangijin shi. Malam Shu'aibu, zan fara da kai don yin matashiya da kai. Gurace-guracen matasa ko gurace-guracen mutum a rayuwar shi, wani irin guri nake gare ka Malam Shu'aibu a rayuwa? Me kake so ka zama? Kana son ka zama ɗan siyasa ne? Ina son dai in ji bayani ga bakinka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da kuma malam mai gabatarwa. A hakika muna murna da wannan haɗuwa, kuma musamman a cikin wannan shiri mai albarka. Ko shakka babu, in aka ce buri a rayuwa, watan kamar yadda mai gabatarwa ya ce, babu wanda ba shi da buri. Domin suna cewa buri shine rayuwa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ba shi da buri, bi ma'ana a matsayin shi na ɗan adam, to ba shi da bambanci da ainihin wata halittan, bi ma'ana dabba kenan.
Gaskiya ne.
So shi yasa kenan duk ɗan adam zaka same shi yana da buri. Menene buri? Bi ma'ana shine manufa a rayuwa. To kaga ko ɗan adam da yake da hankali, ya san ya kamata, to ya san cewan wannan rayuwar da inda ya dosa, ina zai isa. To wannan shine mene? Hadafi. To shi yasa kowa a rayuwa yana da mene? Yana da hadafi wanda yake so ya ga ya kai mene?
Ya cimma
Ya cimma wannan hadafin. Shi yasa da ka fara cewa in buɗe da menene hadafi na a rayuwa, ko shakka babu zan iya ce maka hadafi na a rayuwa, wannan shirin yana daga cikin hadafi na a rayuwa.
Gaskiya menene? Ina son in ji wannan
Bi ma'ana Shi kanshi shirin yana daga cikin hadafi na a rayuwa.
Wannan shi shirin da kanshi. Gaskiya ne.
Watakila za ka ce me yasa? Ko masu kallo za su ce me yasa?
A zan tambaye ka, ai zama dole in tambaye ka Malam Shu'aibu dalili.
Aiwa, saboda shirin an haɗa shi da cewan burin matasa.
Gaskiya ne.
Matasa kuwa su ne ƙashin baya Na al'umma.
al'umma. Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda yake son al'umma, bi ma'ana yake da burin ya ga ya yi ma wata al'umma hidima, ya ga ya haɓaka wata al'umma, to ya gyara mene?
Ya gyara Matasa.
matasa.
Gaskiya ne.
Ya kama mene?
Matasa.
Matasa. Shi yasa zaka ga idan ka ɗauki duk wata al'umma da ta ci gaba a yanzu ko tun a baya, zaka ga cewan haƙiƙa sirrin ci gabanta ainihin yana kan mene? Matasa. Haka inda za ka ɗauki kishiyan hakan, shine duk wata al'umma da kaga tana ci baya, tana komawa baya a harkar rayuwa, to za ka ga cewa sirrin karewan ainihin ci gabanta Da ainihin ci bayanta shine mene? Shine ainihin karya matasanta.
To Malam Sha'ibu, bin datse ka ba, bin gintse ka ba akan bayanan da kake yi. Muna da lokaci awa guda gare mu.
Ta.
Ina son ka faɗa mani menene babban gurinka a rayuwa? Da in koma wajen ɗan uwa, shi ma ina ga bakin shi yana ta motsi, ina san yana ga yana da abin da za a cewa.
Babban burina a rayuwa shine in ga na yi ma al'ummata wani abu wanda ainihin zai haɓaka ta ta kowane ɓangare, musamman idan aka ce ainihin ɓangaren mene, matasa masu tasowa. To ina da wannan burin a raina na cewa in gana haɓaka wani abu wanda zai taimaka ma wannan al'ummar wurin mene, wurin ci gabanta. Wannan ko tun daga kan harkar wurin mene, yanda zan ainihin ga ɗabi'un matasa sun zama na ƙwarai, matashi ya tashi yana da kyakkyawar alaƙa, bi ma'ana yana da kyakkyawar ɗabi'a a cikin al'umma, ya zama an seta mushi irin rayuwar da zai isa a nan gaba wacce za ta zama ta amfani al'umma. Wannan shine ainihin burina tun da na fara ainihin harka ɗora ƙafa cikin karatu, ko kuma in ce tun da na taso kusan a haka aka ɗora ni. Daga nan kuma ni ma da na fara hankali a haka na tsinci kaina, saboda haka kuma a haka nake bi iznillahi. Kuma wannan shine burin da nake so in cimmawa, in gana kai shi bi iznillahi. Shi yasa ka ji na alakanta wannan shirin da ce shi kanshi Yawa, tun da da matasa.
Kanshi shirin. Gaskiya ne, yana da alaka. To zan koma wajen dan uwa Malam Ahmad Rabiu Chaduwa daga tarayyar Nijar. Malam Ahmad.
Na'am.
Ka ji dai matashiya abin da muka yi a tun daga bakin farkon shirin, muka yi matashiya cewa dan adam yana da gurace-gurace a rayuwar shi.
Haka ne.
Me kake so ka zama, Malam Ahmad? Kana son ka zama hamshakin mai kuɗi ne, ɗan siyasa ne, ko ba mu san dai me kake so ka zama? Muna son mu ji kenan abin da kake son ka zama kenan, Malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد. Lalle idan muka ɗauki ɗan adam, ɗan adam dole ne ya zama cewa yana da buri a rayuwa.
Gaskiya ne.
Saboda in ba buri, tamkar rayuwar ma ba ta da amfani.
Gaskiya ne.
Idan muka ɗauki ni, burina na farko dai a rayuwa, dole zan koma ga cewa tunda muna a matsayinmu na musulmi, na farko zai zama dai tukun ibada.
Kenan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Shine burina na farko. Zan yanke na iktibasin wannan aya shigo da ita.
Eh, gaskiya ne.
Saboda wannan ina ga shine tushen rayuwar.
Kenan ƙwarai da gaske.
Sannan sai mu duba abin da shafi ɓangaren kuma ilimi. Tunda idan na ce zan yi ibada, shi ma na san sai da ilimi. Sannan sai na ɗauko kuma ilimi na rayuwar duniya shi ma na saka shi, saboda dole na haɗa biyu na tafi da su. Bayan wannan dole kuma in yi aiki tuƙuru. Saboda duk wanda ya ce yana da hadafi a rayuwa ba zai zauna ba. Akwai aiki sosai.
Gaskiya ne.
Tun daga na farko na tunani na cewa ya zan bi hanyoyin da ya kamata na kai ga hadafin. Saboda na ce ina da hadafi, na zo na zauna kullum ina ta rubuta ina da hadafi.
Ina da buri kaza, amma kuma
Dole in yi tahdidi zaman. Akwai tahdid na lokaci. Sannan kama akwai abin da ake cewa takhtit strategy, zan iya duba shi ma ɓangaren. Idan na ɗauki hadafin da zani tun daga tsarin lokacin shekaru na zan fara dubawa.
Kenan tsare-tsare na zamanance kenan. Gaskiya ne.
Yanzu amma hadafi na wanda ni zance nake so in zama, ina fatan a ce na gaji kusan babana. Saboda kusan abin da na tashi na ga yana bi yana kusan a kai.
Taimakon addini.
Lalle tun daga abin da shafi taimakon addini. To ni gaskiya ina fatan Allah ya bani damar da zan ma fiye da shi.
To Allah ya cika ma nihinka. Ban kai ma datse ka ba, Malam Ahmad, zan dawo wajen dan uwa Malam Sha'ibu. Malam Sha'ibu, ina son mu ji, ko da ke yan uwa masu kallon Afirka TV ba mu manta da ku ba, za ku iya bibiyar mu ta shafuffukan mu na sada zumunta tun daga YouTube, Facebook da dai sauran shafuffukan mu kenan dambin wannan shirin kai tsaye. Kenan za ku iya kuma in an jima kaɗan za mu iya buɗe muku lambobin wayan mu don sabida kuma ku kira ku ba da gudunmuwarku na cewa za ku iya kira ku gai kuma gurace-guracen ku na rayuwa a kai a wannan tasha mai albarka a kai tsaye kenan. A cikin wannan shirin za ku iya faɗa mu abin da kuke da gururruka ku zama a rayuwa kenan. Wayoyinmu buɗe suke don shiga wannan shiri.
Malam Aliyu, Shu'aibu Aliyu, zan dawo wajenka don saboda in ji na farko kafin mu je matashiyanmu ta gaba, wane ne Malam Shu'aibu Aliyu? Shi kanshi muna son mu san wane ne kafin mu je wajen gura Me yake so ya zama a cikin rayuwar shi?
To. Shu'aibu, kamar yadda ka ce, sunana Shu'aibu Aliyu.
Shu'aibu Aliyu.
Aiwa, kuma daga ainihin ƙasa ta Najeriya. A Najeriya ina yankin arewa, wanda ina kuma ainihin haifafen jihar Katsina, amma ina rayuwa a Kaduna.
A
A nan na primary school, kuma nan na secondary school, inda daga nan kuma da na gama secondary school na ainihin wuce zuwa ainihin polytechnic, inda na yi computer science. Daga nan kuma bayan na yi computer science diploma, sai kuma na tsallako na ainihin taho zuwa ƙasar Sudan, wanda a nan ƙasar Sudan da na zo sai kuma na ainihin na yi computer Arabic na shekara ɗaya. Daga nan kuma na ƙara canza course, sai na koma ainihin shari'a a matsayin digiri, wanda yanzu na gama shari'a a matsayin digiri, kuma yanzu ina ainihin masters a dai kan A kan wannan shari'a.
Akan shari'a. Kenan babban alkali ne ina gani zai ina gani dai. To zan datsa, zan tsaya kenan. Yanzu mun shigo cikin Sudan, kana karanta Shari'a a masters ɗinka.
shari'a. Na.
Malam Ahmad.
Na'am.
Wane ne Malam Ahmad Rabiu Chado?
To, Ahmad dai Rabi'u Chaduwa, na farko sunana Ahmad Rabi'u Kane. Shi kuma wannan kalmar Chaduwa laƙabi ne kusan zance na family mu baki ɗaya ko kuma na gidanmu.
Kenan Na ƙauyen da ko
Da ƙauyen da mu aka haife mu. Amma ƙauyen da aka haifi mahaifinmu zai Cizo sunan shi.
Okay, kenan.
Amma ƙarshe dai duka kusan muna ɗaukar familin mu gabaki ɗaya lakabin Caduwa. Dan yanzu in ka faɗi ma wancan ba kowa ne ya san shi saboda Kusan wannan ce ta shahara.
Ba kowa ya san Cizon ba sai Caduwa. Gaskiya ne.
Sannan na fara firamare abin da ya shafi ɓangaren Faransanci zalla har na kai aji na uku. Bayan wannan na cire, mun dawo mun koma karatun Qur'ani. Bayan wannan muka sake kuma cirewa, tunda akwai tsare-tsare na gidanmu haka wanda ana ga an kawo mu, akwai malami da aka ɗauko mauna wanda ya zo daga Hadeja, ba ni manta lokacin mun fara hadda Alƙur'ani a hannunsa haka.
Aka
Kuma bayan wannan muka sake komawa ɓangaren Franco Arab ake ce mata, kamar Faransanci ne da Larabci.
Faransanci da Larabci.
Sannan na yi karatu Mufida. Bayan Mufida na fara firamare, sannan na zo na shiga sakandare, na koma Jos a Najeriya, Albayan. Kuma bayan na je SS2 na cire na koma Ummul Qura. Da haka ƙarshe dai zan iya cewa yanzu ni ɗalibin Ummul Qura ne da na zo a nan.
Da ka zo nan ne kenan.
Ummul Qura ta Sheikh Alhassan Sa'idu kenan.
Kenan ta Jos kenan.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa.
To bayan wannan na zo nan na shiga Jami'atul Qur'an. Na yi ɓangaren, na ɗauki takas ɓangaren shari'a, ismul usul. Sannan kuma har yanzu ina wasa masters ina a ɓangaren usul. Da haka ɓangaren dai usul haka nake tunanin har doctora ta zan ci gaba dai da usul.
To Allah ya shi ma wannan yana ɗaya daga cikin gurace-guracen ka, Allah ya cika nufi.
Amin, amin.
Malam Sha'ibu, zan dawo wajenka.
Na'am.
Ka faɗa mun mu ka zo har yanzu a tun daga firamaren ka har zuwa masters ɗinka kana yin shi a kan shari'a. Amma ka ce ina ga kenan akwai za ka fito babban alkali kenan, ina ganin za a ɗaɗɗaure jama'a kenan.
Masu laifi ke.
Ai ba burin shari'a ba kenan.
To yanzu Malam Sha'ibu,
Na'am.
wanne mataki ne kake bi na farko wanda kake ganin cewa yana da sauƙi wajen cimma burinka?
To shi dai dama in aka ce buri a rayuwa, to kowa ya san cewan ba a suna yake ba kawai. Bi ma'ana inda ka dosa, to dole kuma za ka khattata, bi ma'ana za ka shirya mishi tsarin inda za ka cimma wannan mene wannan Burin naka da kake da shi.
Za ka tsara kenan, Wannan burin naka.
Wanda wannan tsarin yanzu misali kamar da na ce maka na ɗauki shari'a, na yi
Kayi digiri, kayi kuma masters, kana masters.
digiri a kai. Yanzu kuma ina ainihin masters akan Shari'a wanda ya shafi ɓangaren fiqh al-muqaran.
Masters. Shari'a.
Burina, kaga abin da nake so in kai farko, na ɗauki shari'a saboda da ita ce nake ganin cewan burina da na faɗa kan maka da farko na cewan hadafina ya me zan ma al'umma, me zan gyara ainihin abin da zan ga wannan al'umma ta ci gaba, musamman yankin da na fito da kuma al'ummar da nake ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tana daga ciki cewan matasa, ta ya zan ainihin ba al'umma gudunmawa ta hanyar matasa. Saboda haka tun da na kama wannan, daga nan da na shi yasa da na zo Sudan sai na ɗauki fannin shari'a. Mataki na farko kenan na cimma wannan burin nawa.
Gaskiya.
Saboda haka in na ɗauki burin, to kaga abin da zai bani dama shine in ga na dage wannan fannin da na ɗauka, ban zauna ba, zan tsaya in karance shi da kyau.
Ba bacci kenan.
Aiwa, duk fannin da ya kamata in ɗauka a nan, in tsaya in ɗauke shi, in ainihin bashi rayuwata ta in ga na fahimce shi. Bi ma'ana ba wai kawai in ɗauke shi a baki ba cewa a ina ɓangaren shari'a a baki, a'a, in san menene shari'a, in san menene fannonin da ke cikin shari'an, in san kuma ya wannan shari'an zan ɗauke ta idan na gama karanta zan yi yau zan saka ta a cikin wannan burin nawa.
Mm. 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 Za ka yi aiki da ita. Mm. Mm.
Saboda haka shi yasa tun daga nan sai na fara ɗaukan duk abin da na ɗauka, to zan tsaya in ga na yi shi da kyau.
Mm.
Zan tsaya in karance shi, in na karatu ne, in na harkan zan je in gan shi a aikace ne, zan je in gan shi a aikace ta yadda zan iya ainihin ɗabbaka shi a lokacin da zan kai.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu misali, na daga ciki lokacin da muke karatu nakan halarci irin wurin da ake kotu, in je in kalli shari'a kawai in ga ya ake yi, saboda shi ne gabana.
Mm. Mm. Sabida, sabida shi ne gabanka. Mm, gaskiya ne.
Haka idan na samu wani wanda na ji an ce wannan takassus ɗin shi ne shari'a, musamman wanda misali kamar a nan mukan yi baƙi, za su zo a ce wannan yana practicing, bi ma'ana yana aiki a kotu kaza, zan ga na ƙulla alaƙa da shi sai saboda yawwa, saboda na san cewan yana da wasu fikira da zan iya ɗauka.
Mm. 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 Sabida cimma burinka.
Zan same shi in ji yaya wani irin abubuwa ya haɗu da su a lokacin da yake wannan, don in ga na kauce musu, yaya ya kai wannan matsayin.
Mm, gaskiya ne. Mm. Mm.
Ilimi nake ɗauka don saboda mene?
Mm.
Saboda in cimma wancan burin nawa.
Burin naka. To, Malam Shaibu, ban sake ban gintse ka ba kamar yadda nake faɗa.
Na.
Zan koma wajen ɗan uwa Malam Ahmad.
Na'am.
Malam Ahmad, mun ji Malam Shaibu abun da ya faɗa mana cewa shi ma ga matakan da yake bi cewa ya cimma burin shi. Malam Ahmad, wani irin matakai ne kake bi cewa ka ga ka cimma burinka akan abin da kake yanzu kenan? Wane irin matakai ne step step ke da ke bi kenan, matattakalar da kake hawa haka kai haka cimma burinka?
Na farko dai abin da nake bi ɓangaren matattakala, ina duba yanayin kamar wanda tunda hadafi idan kana da shi dama duniya ta zama duka babu ba za ka iya ƙirƙira ba.
Mm. Mhm. Gaskiya ne.
Dan duk abin da za ka yi dama sai dai ya zama cewa ka duba na gaba gare ka don ka yi kwaikwayo gare shi.
Mm. Don kai kwaikwayo. Mm.
To don haka ina ƙoƙarin bibiyar kusan duka rayuwa irin ta shi kusan gida wanda nake gani yau da gobe ana yi.
Mm. Mm.
Kuma kusan ina iya cewa ababan ina fahimta ababe da yawa sosai.
Alhamdulillah.
Don haka ina burin cewa ya zama cewa duk lokacin da Allah ya bani dama, ya zama cewa na tafi tare da al'umma.
Mm.
Dan ni bana fatan na zama wani abu don wai ni na zama ni kaɗai.
Mm.
Ina fatan duk yanda za a yi tun daga, mu ɗauki ƙaramin ma abu wanda ya shafi na cewa in ma ƙaramin kasuwanci ne, in ma ɓangaren harkar ilimi ce, zan yi ƙoƙarin dole ne in ba da muhimma cikin mujtama.
Kenan duk abin da za ka samu ka samu shi ma al'umma ta yi amfani shi. Mm. Mm. Mm.
Bana buƙatar wai na ce na zama wani ɗan siyasa ko ni ba shine gabana ba.
Eh.
Abin da ke gabana ya za a yi dai jama'ar da nake tare da su mu tashi tare, mu tsira tare.
Kaga ka faranta musu rai.
Don haka saboda abin da kuma ya sa na ce haka ba wai bana son siyasa ba ko ni ina adawa da ita.
Mm. Mm.
Ababen ne in ka duba babu gaskiya da yawa ciki.
Mm.
Kusan ban cewa siyasa gaba ɗayanta ba gaskiya, amma saboda 80% abin ya zama cewa ƙarya ta fi yawa ciki.
Mm. Don a guji wannan kenan. Mm.
Kaga tunda abin ya zama haka, kowa sai ya bakin ƙoƙarin shi.
Mm.
Akwai kuma wanda nasa hadafin shi siyasa ita ce gaban shi.
Mm.
Kenan ni kuma ina gani zan ɗauki ɓangaren zan taimaki 'yan uwana da jama'a na tare mu tsira tare ba tare da sai mun saka siyasa ba. Abin da nake iya kawowa na ci gaba zan kawo shi.
Mm.
Idan na kawo kuma zan nemi al'umma mu kama mu kawo ci gaban da mai ɗorewa ne.
Mm. Mm. Mm.
Saboda kuma ya kamata kullum akwai ababen da nake ƙara tabbatar ma mutane.
Mhm.
Bai kamata kullum mu ringa dogara ga wai gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Saboda in ka duba Allah da ya halicce mu, ya yi mana hikimomi da yawa. Inda za mu tsaya mu zauna mu kaɗai mu tabbatar da cewa muna ƙoƙarin mu kawo cigaba, za mu iya kawo cigaban da gwamnati sai dai ta taya mu farin ciki.
Sai da Yani ta taya ku farin ciki, sannan kuma ta ƙara sa muku albarka akan abin da kuka ƙirƙiro.
Na biyu kuma zai zama cewa duk abin da kuka kawo mata kuna nema, dole za ta yi muku da sauri, saboda ta san ku ba masu jiran ta ba ne.
Ba masu kwana ba ne kenan, ba masu bacci ba ne suna
Kenan kaga wannan ababe ne wanda dole sai an sa shi cikin matasa, abin ya shiga cikin jikinsu, cikin jininsu, sun tabbatar da za su iya.
Gaskiya ne.
Kuma su bar ƙoƙarin kullum kai ka ce komai gwamnati. Ni saboda ina ga wannan bata lokaci ne.
Kenan dai kiran da kake ma al'umma kenan, matasa, a daina bacci.
Lallai hadafi In dai kana da hadafinka.
In dai mutum yana da hadafi.
Na farko ya zama cewa ka duba lokaci. Idan ka ɗau lokacin ya kamata akwai muraja'a da zaka zanki ta hadafinka.
Ka dinga bita abubuwan kenan da kake.
Idan ina so in zan je gari kaza, yanzu idan ka fara bin hanyoyin ka ga ba za su bi, sai ka duba ka canza wasu. Amma kada ka zauna ka ce tun da dai ba ni da kuɗi kaza, ba ni kaza, ba ni iya kaza.
Ba za ka iya ba shi. Kuma babu abin da ba za yiwu ba a duniya.
Saboda kusan yanzu mutanen in ka duba al'umma yanzu sun mai da hadafi ya zama kuɗi kawai. In dai baka da kuɗi, ana kai har abada ba za ka iya cimma komai, kowane irin buri na rayuwa ba. Amma ya kamata mutum ya duba, idan ya zama cewa za ka iya kama ma wani aiki don ka samu ka cimma hadafinka, shi ma wani abu ne mai muhimmanci kenan. Ba dole sai ka ce wai ni dole ina da biliyan kaza ba ne za na fara shiga harkoki tare da mutane.
Gaskiya ne.
A'a, ko da share kamfanin ka fara, in dai kana da hadafi, da izinin Allah za a kai lokacin da za ka kai ne mai ma kamfanin gaba ki ɗaya.
Sai ka cimma burinka. Gaskiya ne.
Saboda wannan ya faru, zan iya cewa gashi mun ji labarin ko tarihi, akwai da yawa wanda za ka ganin sun shigo. Kamar in muka ɗauki Najeriya, ɗan kabo za ka ji an ce daga share-share fara a airport da wani waye, amma ƙarshe sai da ya zama ba Najeriya ba, duniya gabaki ɗaya suna.
Gashi ne yanzu
Kenan kaga yana da hadafin shi ne na cewa shi sai ya zama wani abu, kuma ƙarshe kafin Allah ya ɗaura shi sai da ya bashi abin da yake nema.
duniya an san shi. Sai kuma gaskiya ne. To Malam Ahmad, zan komo wajen Malam Shu'aibu. Malam Shu'aibu, mun ji gurace-guracenka da kuma yadda kake bi matattakalan da kake bi kana cimma gurinka.
Na'am.
Yanzu wani irin jan hankali, saboda muna magana akan matasa ne. Akwai matasa wanda ba su ƙirguwa a duniya. Duk kuma a matashiyanmu mun ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Ba abin da za a yi babu matashi a ciki. Mu kanmu nan ne matasa ne da muke nan cikin studio ɗin nan.
Na'am.
To wani irin jan hankali ne za ka yi ma matasa akan wannan hanyar da ka biyo, cewa idan suka riƙe wannan abubuwan, jan hankali muke so a yi ma matasa wanda suke barci don su farka, wanda ma bai fara ba don ya yi koyi da abin da ake yi.
To, watan kaman a lokacin da muka fara muƙaddima na ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Duk kuma inda al'umma ta rasa matasa, to lallai ta samu ainihin babban gibi a cikinta.
Gaskiya ta rasa babban gibi. An samu babban gibi. Ƙwarai da gaske.
To kaga shi matashi da yake da wannan siffan da kuma ya ji cewan shi ke da al'umma, shi ne al'umma. To kaga tun daga wannan allura ta farko kenan da ya kamata a ce ta shige shi.
Gaskiya ne.
So kaga kenan sai ya tsaya ya auna, ya zama cewan to yanzu gani a cikin wannan al'umma. Tambayan farko da zai ainihin fara yi ma kanshi, shin wane ne ni a cikin al'umman nan?
Gaskiya ne. Zai fara tambayar kanshi ni wane ne a cikin al'umma.
Ya fara tambayan kanshi, ni wane ne a cikin al'umma?
Haka ne.
Sannan ina na dosa? Sannan kuma me nake so in cimmawa a cikin wannan al'umma?
Gaskiya ne.
Yayin da ya ma kanshi wannan tambayan, to saboda haka wannan shine ya sa ma kanshi buri. Sai ya haddade.
Gaskiya.
To idan ya haddade, to a lokacin ne za ka tarar da cewan wasu matasa sun kasu gida daban-daban. Za ka tarar da wani matashin yana da wannan burin da muka ce yanzu ya haddade. Wani kuma bi ma'ana yana da shi kuma za ka ga ya sa tsari na ya cin mishi.
Tsari.
A yayin da za ka samu kuma wani yana da hadafin amma ya kasa haddade shi, ko kuma yana jin tsoro na ya tunkari wannan hadafin. Wani kuma za ka tarar da bai da hadafin, bai san inda ya dosa ba. Wanda matashi a matsayin shi na rayuwa bai kamata ya tunkari duk wani abin da zai ba sai ya yi kanshi tambaya, me ya sa wannan abin? Yanzu misali da zan zo wannan shirin, na tambaye kaina me ya sa zan zo wannan shirin?
Saboda kana da hadafi daga cikin shirin shi.
Saboda ina da hadafi daga cikin shirin.
Gaskiya ne. To Malam Shu'aibu, ban gintse ka ba, za mu dasa daga inda muka tsaya.
To na.
Ana ɗaga mun hannu, za mu je hutun rabin lokaci.
Masha Allah.
Masu kallon Africa TV 3, za mu je hutun rabin lokaci, za mu je mu ɗan sha ruwa, mu ɗan sha shayi, hada ma ina gani 'yan chocolate mu ɗan ci, mu dawo kenan sai mu dasa daga inda muka ɗora.
Kenan kada ku yi nisa da akwatunan talabijin naku, kenan sai mun dawo.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV3.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da kuwa kan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken yara manyan gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka.
To yan uwa masu kallon Afirka TV, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Ga wanda suka ginci shirin, za ku iya bibiyan mu a shafuffukanmu na sada zumunta tun daga YouTube, Facebook don ci gaba da kallon wannan shirin naku mai albarka. Malam Shu'aibu, Malam Ahmad, ina muku barka da dawa daga hutun rabin lokaci da muka je. Muna cikin tattaunawa masu kallon Afirka TV tare da wannan matasa wanda suke jan hankalin matasa cewa sun cimma burukansu ko kuma ga hanyoyin da ya kamata su. Muna tattauna tare da Malam Shu'aibu na Daka Mai Birki, amma zan koma, za mu dawo Malam Shu'aibu, ba na wai gince ka ba ne gaba ɗaya na abinci. Za mu koma wajen ɗan uwa Malam Ahmad Rabe mu ji shi kuma wani irin jan hankali, saboda hadafin naku ya bambanta. Mu ji shi wani irin jan hankali zai yi ma matashi irin kamar shi ko matasa irin kamar shi na cewa sun cimma burukansu na rayuwa. Malam Ahmad, wani irin jan hankali za ka yi ma matasa da kake rubutun da kana da gurinka kuma ka iyakance shi, ka ce gashi ina son in zama kaza da kaza da kaza? To mun ji matakan da kake bi ka cimma wannan gurin. To wannan gurin da ka cimma yanzu, wani irin jan hankali za ka yi ma matasa don cimma gurin wannan nasu?
Abin da zan yi jan hankali ga matasa na farko, ya kamata mutum duk yayin da zai yi ƙoƙari ya san cewa meye hadafin shi, a ina nake kuma ina zan je. Saboda in baka kasancewa wai kai tukuna meye ma tukun hadafinka, yanayin shi hadafin yana da wahala ka aiwatar da shi, saboda zai zama cewa kana ta tafiya ne kan abin da bai da tsari ko kaɗan. Amma dole ka zamto mutum ne kai wanda tun da ka ɗauki yanayin rayuwa, in cewa kana da wani abu da dama ka riƙe, saboda bai yiwa dama ka ce babu wani abu da kake da shi a rayuwa.
Dama kenan akwai abun da zaka iyakancewa ka ce abun nake so kaza.
Dole ne koma waye tun da adam dai Allah ya halicce ka ya sa maka hankali, bai yiwa kana da koma sai dai ka ce ko kana jin tsoro na ka iya cewa hadafin ko ba zai samu ba, ko kuma a'a kai kana ga babu yanayin yadda za a yi ka samu abu.
To
To don haka abin da ya kamata kowa ya kudirce a zuciyar shi cewa lalle lalle abin da na saka ma cewa ni nake nema a rayuwa, Duk iya hanyoyin da zan bi, kada ka gajiya. Saboda me ya gajiya? Dan ka bi hanya ta farko ka faɗi, kada ka ce a'a, ni shikenan tunda ya ni shikenan, Allah kawai bai sa mana ma rabo cikin, a'a, ka sake gwada wata.
Ka rahwashe ka ce, Jajircewa.
Dan haka tururuwa take yi, za ka in za ta hau waje, za ta hau, za ta faɗi ya fi so 10. Haka za ta taka, za ta taka, ƙarshe kuma in za ka in ta kai ga hadafin, sai ta haƙaƙa hadafin da take so.
Sai ta ta cimma burinta kenan.
Kenan dabba ma kenan kaga In ya zama cewa wannan kamar ƙwaro ma zai iya tabbatar da hadafin shi, kai ɗan adam ya za a yi, kai da Allah ya baka hankali, ya baka komai da komai, ka ce ka kasa?
Gaskiya ne.
Dan haka dole ne mutum ya jajirce, dan bai yiwa ka cimma hadafi haka nan.
Kenan dai Gaskiya ne.
Hadafi sai ka jajirce, kuma akwai wahala, za ka haɗu da ƙalubale, akwai mutane da za su zanki sare ma gwiwa, masu nuna ma cewa ba za ka iya kaza. Kada ka waiwai kai, idan ya zama kana tafiya kana waiwaye, kullum ɓata lokaci kake.
Gaskiya ne.
Dan in dai kai ka san abin da kake yi, ka riƙe ka ci gaba, dan za ka kai ga gaci. Kuma duk lokacin da ka kai ka je al'umma sun fara cewa da nan muke tare da wani, to alhamdulillah, ka gode ma Allah ka kai wajen.
Shikenan.
Saboda yanzu ka wuce kenan.
Eh, gaskiya ne.
Tunda za ka ji ana ba da labari da ka wuce, za a ce da fa wani tare da shi, to ka gode ma Allah, kai yanzu ka wuce.
Ka wuce wajen.
Ka kai kenan ga hadafin. Da haka to irin wannan hanyoyin ya kamata kullum kuma na biyu ya zama akwai shawara ga manya.
Shawarwari kenan kan mutum ya dinga yin abu shi kadai.
Saboda in ka san kana da hadafi, kai ƙoƙari duka wanda ka ga ya samu ya kai ga hadafin, irin hanyoyin da ya bi, kai ma kai ƙoƙari ka zanki neman bibiyar shi, kana tambaye shi za a yi kaza.
Ya Ya aka yi kenan?
Na biyu kuma babban hadafi, biyayya ga iyaye. Dan duk wanda bai da biyayya ga iyaye, kusan ba wai hadafi na arziki ko na addini, ƙarshe ya rusa rayuwar tashi gabaki Dan makullin na hadafin gabaki ɗaya na hannun iyayenka.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Kenan dole sai ka zama mai biyayya ga iyayenka in dai kana so ka cimma wani buri a rayuwa. In dai fa tun farko ka baro wannan a baya, to ka san wahala ce za ka yi. Dan ko kayi gini, gini ne wanda bai da tubali, rushewa za yi.
Gaskiya ne, wannan jan hankali mai kyau.
Dan kenan biyayya ga iyaye ya kamata mutum dole sai ka yi haƙuri. Dan dole ka yi haƙuri, ka yi biyayya, ko da daɗi ko ba daɗi. Haka ne dama, amma lokacin da za ka kai ga abun, kai da kanka za ka ji daɗin abun. Kuma ko da bayan ba su da rai, za ka idan ka tuna hankalinka a kwance yake, saboda ka san ka rabu da su lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malam Ahmad, kai ma ban gince ka ba, zan koma wajen dan uwa Malam Shu'aibu Aliyu don mu ji ci gaban, don saboda ya ɗauko wata nukuta mai kyau wadda yana jan hankalin samari, don mu ji ci gaban wannan nukutan. Malam Shu'aibu, ka ɗauko bayani na gince ka don saboda ina so in koma wajen Malam Ahmad kafin na dawo wajen ka, wanda kake bayanin cewa kowane ɗan adam har zuwan ka nan wurin sai da ka tambaye kanka don me yasa za ka zuwa nan wurin, ka dan kana da hadafi kenan. Gaskiya ne, sai ka ci gaba da bayani.
Aiwa. Kamar yadda na fara faɗa shine cewan kowane matashi, bi ma'ana kasanto shi a cikin umma, to ya zama yana da mene, yana da wannan hadafin.
Gaskiya ne.
Na ce kuma cewan hadafi kala-kala ne, kuma matasa sun sha bamban a cikin hadafi.
Gaskiya ne.
Bi ma'ana akwai wanda zaka ga yana da hadafin kuma yana ƙoƙarin cimma hadafin nashi, akwai kuma wanda yake da hadafin amma ya kasa haddade burin, iyakance abin da yake so.
Ya kasa iyakance abin da yake so ya cimma.
Wannan shi ma daban. Akwai kuma wanda za ka ga cewa kwata-kwata ma bai da bai da manufa.
Bai da ma Bai da ma manufa, bai ma san inda ya sa gaba ba.
Inda za ka same shi bai san inda ya dosa ba. Wanda wannan zai ainihin in kana kallon hudan matasa, wannan zai sa maka ka ji baƙin ciki.
Gaskiya ne.
Ka ga matashi yana da dukkan komai, an tara mishi duk wani alatu da ya kamata a ce ya zama ya amfani al'umma a gaba, amma inda za ka same shi sai ka ga bai da wani tunani, bai da wani tsari a gaba wanda yake tunanin zai cin mishi. Yanzu bari in baka misali, za ka ga mutum yanzu an ɗauke shi daga, ya tsinci kanshi, a ɗauke shi daga ƙasarsu a fitar da shi don ya je ya karatu. Burin idan aka ɗauke shi aka sa shi ya karatu, iyayen shi sun san cewa yana da manufa, suna da manufar da suka ɗora shi.
Gaskiya ne.
Kuma sun gina mishi wannan manufan a kai.
Ƙwarai da gaske.
Amma za ka ga watakila shi kawai abin da yake tunani, sai ga kawai yana tunanin ya dawo ya samu kuɗi.
Kusan yanzu shi dai ne
Na'am, hadafi ne. Shi yasa na ce maka hadafi bi ma'ana buri a rayuwa za ka ga kala kala ne.
Gaskiya ne.
Amma wani irin buri ake so ka samu? Buri mai amfani. Ba kowane buri ba ne yake zama buri mai amfani.
Amma ka yi zancen kuɗi, matasa suna buƙatar kuɗi. Shi ma ai guri ne mai Na samun kuɗi.
Yawwa. Buri ne. Jayyid. Buri ne, amma shin yanzu tambayan da zaka ma kanka, ka samu kuɗi, to sai me?
Na farko abin da zan tambaye ka yana ina ta fafutuka, in faɗi in tashi in je ina ta wahala, na samu kuɗi.
Kana ta fafutuka, Yanzu ka yi kuɗi, sai me?
To mene ka tambaye kanka?
Tambaya kenan.
Me zani da kuɗin?
Me za ka yi da kuɗi?
Gaskiya ne. Aha.
Wannan shine maɓuɓɓugar burinka. In kana da kuɗi ba su ba ne buri. Kuɗi kayan aiki ne na cimma buri a rayuwa.
Gaskiya ne. Kenan su ba wai su ba ne gurinka.
Ba su ba ne ga bi ma'ana ba su ba ne ƙarshen abin da ɗan adam cewan ka ƙare.
In ka same su ka ƙare. Eh, kenan su suna taimakawa ne wajen cimma gurinka.
Domin yauwa, me yasa inda za mu ɗauki misali na ainihin rayuwa a yanzu, za mu ga mutum nawa suke da kuɗi amma burinsu ya cika,
Mhm. Mm. Miliyoyi ne. Sai mutum ya bai kwanta ba.
hankalinsu ya kwanta? Za ka tar da cewan kenan da wannan za mu iya fahimci kuɗi bi ma'ana wasila ne, hanya ne na ka isar da mene da burinka.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ji na ce maka to matashi yana da kyau a duk sanda ya tsinci kanshi, ya tsinci kanshi a wuri, to ya tambayi kanshi me yasa ya tsinci kanshi a nan.
Mm. Mm.
Duk sanda zai aikata wani abu ya tambayi kanshi me yasa zai yi wannan.
Mm. Gaskiya.
Misali wannan waya ne ko?
Mm, ƙwarai.
Na riƙe wannan wayan, me yasa na riƙe wannan wayan?
Za ka tambaye kanka menene dalilin da ya sa na riƙe ta ma?
Me me burin da dalilin da yasa na riƙe wannan wayan?
Mhm.
Za ka tarar da cewa yanzu ni da ina da buri da na riƙe wannan wayan ya sha bamban da wanda ya riƙe ta bai da buri.
Mm. Bai da guri.
Inda za ka tambayi wani zai ce maka kawai na siya wannan wayan mai tsada saboda tana da kyan kyamara.
Mm.
Ma'ana burin shi ya
Kyamara.
Shi kamar kawai ya ɗauki hoto.
ɗauki hoto. Inda za ka samu wani kuma burin shi ya ce wallahi saboda tana da ƙarfin net, bi ma'ana zai shiga intanet ya bincike, yawwa, a sauƙaƙe.
Mm. Zai shiga intanet, zai je ya yi binciken shi a cikin sauƙaƙe. Mm. Mm.
Bi ma'ana saboda burin shi za ta taimaka mishi wurin mene? Wurin bincike.
Mm.
Wannan shine za ka ga ya bambanta matasa da matasa.
Mm.
Za ka ga matashi daidai da kai amma abin da ya cimma a rayuwa baka cin mishi ba.
Mm. Mm. Mm.
Kuma gashi lokaci guda kuke amfani da shi, lokaci guda kuke rayuwa, tsaranka ne, amma sai ka ga ya fice ka.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Yanzu ka ɗauki waɗanda suke ƙirƙire-ƙirƙire a duniya, matasa ne.
Mm. Gaskiya ne.
Yanzu ɗauki wanda ya ƙirƙiro a cikin kafafen sadarwa wacce tafi kowanne ɗaukan ainihin al'umma, ita ce wacce?
Mm. Mm.
Ita ce Facebook.
Ita ce. Gaskiya ne. Gaskiya dan yanzu Facebook gaskiya ba lattijo ba ne ba.
Dattijo ne? Eh?
Ba lattijo ba, kaga matashi ne.
Matashi ne.
Ƙwarai da gaske.
To me yasa tunanin shi ya sha bamban da tunaninka?
Babu abin da ba yiwuwa a duniya kenan.
Babu abin da zai yi ba.
Kai da kanka idan kana tambayar kanka me zan zama in na samu wannan, kamar misali da ka ba mu a wannan waya, na samu wannan waya, to me zan yi da ita?
Kuma eh, me zan yi?
Idan kana bibiyar kanka, kana ma kanka wannan tambayoyin, za ka cimma burinka.
Za ka kai, za ka isa ga. Na.
Mun ji wannan misali. Malam Ahmad, ɗazu a cikin jan hankali da kai, ka yi magana akan tsoro. Wannan tsoro na ɗaya daga cikin abin da yake ma matasa illa, cewa idan na ce zan yi kaza da na ga na zo tangal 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 na faɗi, sai in rafa shi, sai in duka in kasalance, in ji ba ni iya kai ma, ba ni iya zuwa a wannan gurin da nake so. To wani irin jan hankali ne za ka yi ma jama'a matasa cewa wannan tsoron za a hidda masu daga ciki? Wannan tsoron ba wani abu ne idan an jajirce. Wani irin jan hankali za ka yi ma jama'a?
Na farko, kalmar tsoro a rayuwa, in dai ɗan adam ka riga ka tashi ka zama cewa na farko baligi, ka kai wata marhala kamar ta shekaru, bai kamata a ce akwai tsoro a zuciyarka ba.
Mhm. Mhm.
Saboda kai mutum ne wanda kusan dukkan wani jagoranci za ka iya shi.
Ya kamata a ce ka hidda wani abu sunan shi tsoro daga cikin zuciya kenan. Gaskiya ne.
Shi kuma jagora ba a taɓa yin matsoraci ba mai jagora.
Mhm.
Dan in kenan ya zama cewa kai kana da tsoro, saboda akwai abu ɗaya, idan ka duba duk abin da Allah ya riga ya ƙaddarta ma shi a rayuwa zai faru gare ka, ko na arziki ko na wani koma mene ne, to dai za ka same shi.
Mm. Mhm. Sai ya faru. Mm. Mm.
Da haka kenan abu ɗaya ne, duk abin da za ka yi in ka ce kana jin tsoro, ya kamata ka tambaye kanka dalilin me yasa nake jin tsoron kaza.
Mm. Aha.
Tunda idan kai kana jin tsoro, to ai in kai ka ce kuma kana son abu kaza kuma kana jin tsoron shi, to kaga kenan abun ina ga akwai wahala.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda kenan kusan ka hana kanka kuma ka sa kanka aiki biyu lokaci ɗaya, kuma ka ce kuma kana raye kuma kai ka mutu, kaga ba zai yiwu ba.
Mm. Kai baka shiga ba, kai baka huta ba. Mm.
Don haka dole ne sai dai a tabbatar da rayuwarka ce ko kuma kai matacce ne.
Mm, gaskiya ne.
Kenan don haka duk abin da za ka yi tun farko, zan iya baka shawari ɗaya kamar matashi, idan ka ga cewa kana jin tsoron abu, dole ka zauna kai kaɗai ka tambaye kanka me yasa nake jin tsoron abu kaza.
Mm. Mm. Mhm.
Tun nan ka gaya ma kanka cewa da izinin Allah ni abu kaza yanzu ba zan ji tsoron shi ba, kuma ka tashi ka tunkari abun ko ma me.
Ko mene ne shi?
Saboda idan ka yi haka nan, na farko zama da kai kamar muraja'a kanka cewa ka faɗa ma kanka cewa yanzu ga ni kaza kaza, Maimaita.
Mm. Mhm.
Yanzu in ka je can na biyu ne za ka yi.
Ƙwarai, ka ci gaba kenan.
Kenan yanzu ka samu ka dan faɗa wa kanka Yawwa, ka wuce wannan matakin.
Ka wuce wannan matakin.
Su kuma in ka ɗauka kamar 'yan mawarar bashariya ma suna cewa irin wannan, in kana so ka tunkari abu komin yadda kake ga ba za ka iya ba, ka samo wani ka zaunar da shi ya yi ma kamar shi ne wancan mutum wanda kake jin tsoro.
Za ka masala shi kenan.
Sai ka masala shi a wurin, ka tambaye shi ya iya koya. Haka zai zama cewa yanzu da ka je wajen wancan za ka iya cimma muhimmanka, saboda kamar zama na biyu za ka yi kenan yanzu.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu zakirar ka ko kwakwalwarka ta haddace cewa yanzu kamar ka taɓa jin wannan abin da ya faru.
Wannan tsoron da kake kenan ka wuce shi.
Kenan yanzu na biyu ne. Yanzu tun da ya zama jalsa ta biyu ce kenan, baka da tsoro irin kamar na farko. Da haka wannan duk hanyoyi ne wanda mutum zai saka ma kanshi.
Gaskiya.
Na biyu kuma, ka yi tunanin cewa lalle a duniya babu wani wanda ya fi ka, in dai ba wai wajen Ubangiji aka ji ba.
Ƙwarai da gaske.
Kenan abin da wane ya zama, ni ma zan iya zama. Dan wane ba wai dan ya fi ni ko fari ko ya fi ni, a'a, yanda wane ya zama, ni ma dan adam ne. Kuma sannan ni ma ina tunani, kuma ina da iya ilimi na, lalle ko wani ya fi wani.
Za ni iya zama.
Amma kai ma in duka dan adam da ka gani, Allah ya mashi wata baiwa wadda bai yi ma wani ba.
Ƙwarai da gaske.
Da haka kenan kai ka hau wannan baiwar da Allah ya ma a matsayin cewa ba tare da alfahari ba, ba tare da jiji da kai na cewa ka fi wani ba, a matsayin baiwar da Allah ya mun, ni ma ina so na zama kaza.
Kowanne na da baiwa tashi daban kenan. Ka yi amfani da ita.
Ina ga wannan za su iya taimaka ma matasa kan ɓangaren cimma hadafin shi.
Matashi. Gaskiya ne.
To kuma ya kamata mutum ya zama mai tawakkali, dan zaka iya zuwa ka tunkari abin kuma ya zama cewa ka samu akasin haka. Kada ka gajiya, ka sake ƙoƙarin sake.
Taso da yawa gaskiya ana samun irin wannan.
Na biyu kuma, tunda in ka ga cewa hakan ka gwada ɗaya, biyu, bai ba, uku, to zai iya yiwuwa baka da rabo ɓangaren nan, ka canza.
Sai a canza wani waje kenan.
Idan ka zagaya wani waje, za ka ga lokacin kuma za ka zo za ka iya cimma burin.
To amma kana ganin kamar yanzu ni ina da hadafin, ina da gurin in zama mai kuɗi. Na zo ina kasuwanci, da yau na faɗi, gobe na faɗi, jibi na faɗi, gata na faɗi, citta na faɗi, har dai can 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 can. Kana ganin cewa wannan ba zan iya kasalancewa ba in rafa shi in ce ai ba zan je, sai kuma in ce ina gani kenan ka guri na ni na canza shi, in na ce in canza hanya, me kake ganin cewa na canza?
A wannan ɓangaren zan iya baka misali ɗaya zuwa biyu, uku ma, saboda kusan wannan ababen na bi su biddiƙa ɓangaren abin da ya shafi wannan ɓangaren wannan da ake ce ma kwarsat na mawadul bashariya. Saboda idan ka duba tun farko, mu ɗauki wanda ya fi kowa kuɗi duniya, ai da farko bai da kuɗin.
Bai da kuɗi.
Da talaka ne. Ya aka ya same su?
Da talaka ne.
Abinda mutanenmu kullum suke kuskure ɗaya ne, idan wai mutum yanzu ya taɓa zama wani abu a rayuwa, wai sai ya ce wai idan aka samu kuskure ya dawo baya, wai sai ya ce wai kai tsaye soke da tsiya sai ya riƙe shi fa ba zai yiwu ya sauko ba. Ya za ka yi abin da Allah ya riga ya sako ka? Ka tuna da lokacin da ka fara ginin ka, ai daga farko ka fara.
Gaskiya ne.
Wannan hanyar da ka bi ka fara yanzu fa sauran jama'a ba su san wannan hanyar ba da aka fara kanta. Kai kana da wannan ilimin na sanin farko, sai kuma ka zo ka yi ta makalkalewa kana riƙewa, ka ce dole wai kai sai dai ka tsaya inda kake, saboda bai yiwu asirin ka ya tonu, wane ya san baka da kuɗi, wane ya san yanzu ka talauta, ka tsaya ce.
Sai ka
Ka dawo hanyar da ka bi ta farko.
Ita za ka bi.
Ita nan za ka sake dawowa.
Malam Ahmad, bari in taka ma burki. Na ga Malam Sha'ibu shi ma yana ta motsa bakin shi, ina ga yana son ya ce wani abu akan wannan, saboda ya kai mu wajen Malam Facebook, ya ce matashi ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kuma muna son mu ji ire-iren matasan nan. Kowane matashi mai guri yana da baiwa, kamar yadda kai bayani Malam Ahmad, yana da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala Malam Sha'ibu ya bashi. Mutum ya yi amfani da wannan damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Idan mutum ya samu kanshi a cikin abin nan haka, kamo misali da Facebook, wanda ya yi shi matashi ne, ba latija ba ne ba. Ba gashi na kana cikin mun bayani muka dan koma wajen Malam Ahmad. Ina ganin muna son ka ci gaba da bayani don saboda al'umma ta amfani akan wannan bayanin.
Na me yasa na buga misali da shi wannan? Bi ma'ana saboda shine da na ce kowane matashi yana da buri, sai dai burin nashi zaka tarar da wani na da buri mai rauni, wani kuma na da buri mai ne babba mai amfani. Duk burin da zaka auna yana da amfani, bi ma'ana zai amfani kai, amfani al'umma, to wannan shine buri mai amfani.
Babban guri kenan.
Amma burin da wataƙila ƙarshen shi ba wani ƙarshe ba ne ba, to wannan burin ragon buri ne.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar yadda murga misali da wanda zai je, duk abin da za ka yi, kamar yadda na ce a matsayinka na matashi, duk abin da za ka yi, za ka yi amfani da rayuwarka, to ya zama ka tambaya me yasa.
Me yasa?
Eh, za ka yi wannan abu. Kaga har na buga misali da waya, na ce yanzu misali common waya da ake siya, ya kamata a ce lokacin da za ka siya waya, me yasa zan siya waya?
Kenan duk abin da za ka yi. Gaskiya ne. Ka tambaye kanka.
Na buga mana misali, na buga mana misali ce akwai wanda zai siya kawai saboda mene?
Ƙwarai.
Ƙarfin kyamararta. To yanzu fi sabilillah, yanzu kawai ka siya, ka ɗauki hoto.
To sai me kuma bayan ɗaukar hoto? Misali.
Za ka tambaye kanka.
Yawa misali.
In dai kana da wani buri da ita ba.
Aiwa. Haka za ka auna. Amma yanzu wanda ya siye ta saboda yana da burin karatu, bincike, kuma za ka ga ya rakkaza akan wannan mene burin nashi.
Gaskiya.
So za ka ga cewan ya cimma wannan a wannan hanyar, kai kuma ya zama mene ragon abin da kai na burinka ga inda ya tsaya. To kaga a matsayin shi na matashi daidai da kai ya achieving da yawa, bi ma'ana ya cimma abubuwa da yawa.
Gaskiya.
Kai kuma a matsayinka na matashi irin shi, kai kuma kana nan a mene a baya. Me ya kawo wannan? Saboda irin bambancin hadafin da kuke da shi. Shi yasa har na buga misali da wancan matashin, gashi matashi ne amma yanzu ya sha gaban mene matasa saboda ya fi su mene ainihin dukiya da mene da burin shi da yake da shi.
Ya fi su. Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
So kaga da wannan sai zama hadafi kala kala ne. Sannan kuma mutane kala kala ne akan hadafi. Akwai wanda yake jin tsoro a lokacin da ya fara mene ya kama hadafin shi. Ba a jin tsoro a hadafi.
Ƙwarai.
Bi ma'ana a burin da kake da shi idan ka kama shi, abin da zai taimaka maka ka rakkaza, bi ma'ana ka tabbatu akan wannan burin naka. Ta wajen mene? Ta wajen kar ka ga cewan wani abu wane ya kama ya faɗi, wane ya kama ya, to ni ma na kasa kenan. La. A'a, wane da ya kama menene yasa ya faɗi? Sai kai kuma ka gyara nan ɓangaren. Dama shi yasa aka ce idan ka kama buri ba shi ke nuna idan ka samu abin da ake kira fashal. Bi ma'ana ka samu, me za a kira shi da Hausa?
Ka faɗi, ka
Yau, faɗuwa, yauwa.
Faɗuwa akan wani abu kana
To shi in dai kan tafiyan hanyar da zaka cimma burinka ne, to duka wannan hanya ne. Ƙarin ƙarfafa maka gwiwa zai kar wannan abin da ka samu na faɗuwa na farko ka ji cewa to kalas. La. A'a, ka ci gaba da ɗorawa, kana gwadawa, kana gwadawa da haka har zaka wayi gari ka kai inda kake so ka isa.
To, Malam Shaibu, ina ganin zan tuna ma masu kallon mu, kada ku sha'afa, za ku iya kama mu ko za ku iya bin wannan shirin namu a shafukanmu na sada zumunta tun daga YouTube da Facebook. Za ku samu wannan shirin kai tsaye. Idan ma mutum baya da ma zai iya neman pejin Africa TV 3 kenan, zai iya danna ina so ko kuma ya yi like ɗin ko kuma ya yi page ɗin mu kenan. Sannan idan ya yi imanta ko ya yi like ko kuma ya danna ina so, zai iya samun wannan shirin kenan akan Facebook kenan kai tsaye. Malam Sha'ibu, kana magana amma zan ɗan tsalle in koma wajen Malam Ahmad saboda ina gani tabarmar shirin namu tana ɗaga mana hannu, ina ganin mun kusa naɗe ta duk da dai muna da ɗan sauran 'yan mintuna. Malam Ahmad,
Na'am.
muna nan cikin Sudan. Ina son cikin minti 1 ko zuwa 2 muna son mu ji ya ne aka yi ka zo Sudan.
Na farko dai Sudan, bayan na dawo daga Jos, na gama karatu.
Eh, ka gama sakandare kenan?
Kusan zan iya cewa dama akwai mutanen 'yan gidanmu suna saba kusan zuwa Sudan.
A dama kenan akwai 'yan gidanku a nan cikin Sudan kenan zaune kenan, dama ka sa rai kai ma za ka zo.
Lalle to da to kusan eh, ba na sa rai ba ne, amma ka san kusan tun da mun tashi mu mun riga mun san tsarin yanayin gidanmu. Kusan duk abin da na gaba kusan shine na baya yake bi.
Na gaba yayi. Gaskiya ne.
Lalle ban ce wai ban san zan zo Sudan ba. Tun da na riga na san jama'a na zawa, ina ga cewa dama zan iya zuwa.
Eh.
Kusan wannan hanyoyin su ne dai zan cewa na bi na zo Sudan.
Gaskiya ne.
To bayan haka kuma ni dama ban da wai cewa tun kafin ma in zo ni ban cewa wai ko ban san Sudan ko duk da ban san yadda take ba, ban san yadda zan same ta ba.
Gaskiya ne.
Ni ban sa a raina ba cewa zan zo in same ta ko ba haka ba. Kuma Alhamdulillah bayan na zo in na samu bakin gwargwado ababe na ci gaba na rayuwa tun daga ɓangaren karatun tun da har yanzu.
Kan shi ake, alhamdulillah.
Alhamdulillah ana akan shi kuma muna fatan abin da muka karanta al'umma gabaki ɗaya ta amfana da shi kuma ya amfane mu duniya da lahira. Shi ne babban burina.
To, Allahumma amin. Malam Sha'ibu, zan dawo ɓangaren ka.
Na'am.
Tambayar da na yi ma Malam Ahmad ita nake son in yi wa Malam Sha'ibu. Malam Sha'ibu, kana da gurin tun da kana da gurin ka zo Sudan ko kuma baka da gurin ka zo Sudan kawai sai da ka ga kanka Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo ka? Ko naɗi ke ka aka yi aka wargo ka Sudan, ba mu sani ba.
Watan hakikatan gaskiya zuwa na Sudan zan iya cewa yana da alaƙa da burina da nake da shi.
Eh. Alhamdulillah.
Watan shi yasa a buri kullum abin da zai taimaka maka cimma burinka ya zama kana da abin da ake kira himma aliya.
Gaskiya kana da himma wadda take sama kenan.
Yawwa, mai girma. Ko yaushe ka ringa hango abu mai girma, ba wai ka ringa ɗaukan na ƙasa ƙasa ba.
Idan kana hango abu babba zaka ci
Ai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in za ku roƙa ku tambaye Jannatul Firdaus.
Gaskiya ne.
Ita ce a'ala ko?
Ita ce a'ala ba.
To saboda haka a burinka kullun kar ya zama kana da ƙaramin hadafi, kar ya zama kana da ƙaramin buri. A'a, wancan da kake hangowa bi iznillahi zaka iya kai mishi. Ka samu siƙa da Allah subhanahu wataala, zai ci, zaka cin mishi. Shi yasa na ce maka zuwa na Sudan yana da alaƙa da burina. Ni dai na kasance a lokacin ina ganin ana fita waje, kuma masu fita abinda suke fita karatu, kuma ina da burin in ga na yi karatu. A wannan lokacin akwai abokaina da suka zo Sudan, suka ta kwaɗaita mana zuwa Sudan. To sai zama bani da halin da zan zo Sudan. Sai akwai lokacin da nake tuntuɓa wani abokina, na ce zan zo, sai ke ce min, kai, gaskiya Sudan in ka zo in baka da abin da zai ringa shigo maka akwai matsala.
Akwai matsala. Da ana ba mutane wannan tsoron.
Sai na ji na yi collapse, bi ma'ana sai na ji kamar an karya.
Ka rafa shi.
Sai can kuma sai na ji wata himma ta zo min. Sai na taɓa jin wani hamshakin mai kuɗi a Kaduna, Allah ya gafarta mishi, Alhaji Ahmadu Cancangi, ana fira da shi a gidan rediyo, sai yana cewa ya zo Kaduna bai da ainihin, ya zo Kaduna kamar cirana haka, yakan yi fulo da ya fara fulo da kayan kwance shi.
Kai.
Amma haka ya wayi gari da haka da haka da haka har ya zama hamshakin da kowa ya san shi, musamman wurin aikin alkhairi da dukiyarsa.
Gaskiya ne, wannan sananne Gaskiya ne.
To sai ni kawai ya zo mun ce, kai, ni zan fita in dai mai, sai kawai wani tunanin ce in dai mai neman duniya zai je ji cewa har zai iya yin fulo da wannan, to ni da zan fita in nemi ilimi, me zai hana ba zan fita ba? Kawai na ji cewa zan fita koma ta yaya ne. Fa subhanallah, ina nan kan wannan tunanin sai ga wata jarabawa ta zo a Katsina, a can inda original state nake. Sai aka ce ana jarabawa wanda za a ɗauki 'yan Arabic computer. Ina zuwa ko ne jarabawa nan ta farko sai na faɗi. Ta biyu ta ƙara zuwa sai na ci jarabawa. Kai tsaye sai aka ɗauko mu. Sai gani na taho Sudan, ni da nake tunanin in zo Sudan in sha wahala, sai gani na taho Sudan cikin karamci. Dan ran da za a ɗauke mu aka kai mu hotel, muka ci abinci, aka karrama mu. Daga nan muka shiga ainihin
Kaga an cimma guri kenan.
Yawa.
To Malam Shabu, kana ganin shiri ya ɗauko daɗi, muna ta tattaunawa akan abubuwa da yawa, kuma tun ɗazu ake ɗaga mana hannu, saura minti 1, saura minti, saura saƙon, saura har mun caye lokacin.
Na.
Masu kallon Afirka TV 3, laifin daɗi ƙarewa. Kun ji dai abin da muka tattauna tare da wannan samari, wanda kowane na ɗaya daga cikinsu yana da gururrukan da yake so ya cimma a rayuwar shi. Kuma na fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kowa Allah ya cika mashi gurin shi na rayuwa. To babu abin da ya rage ma tabarmar shirin namu, sai dai ina gani mu naɗe ta. Malam Shu'aibu da Malam Ahmad, za mu yi godiya tun daga mai ɗaukar hoto shine Ammar Tajuddin. Sannan kuma za mu yi godiya ga wanda ya haskaka mu kenan, Muhammad Ibrahim. Sannan sai mu je mu gode ma shi ma Ammar Muhammad Suleiman da ya tsara wannan shirin, sannan kuma yake ta rubuto sunayenmu akan akwatunan talabijin naku kuna karantawa. Sai kuma dan uwa Malam Ahmad Ishaq Yunus, shi ma da yake ɗakin watsa shiri kenan. Sannan sai yan uwa, sai kuma ogan shirin gaba ɗaya wanda ke bada umarnin shirin shine Jamal Tom. Sannan sai kuma muna gode ma daraktan Afirka TV shi ma da ya sa ido akan wannan shirin, shine Malam Sani Musa Magawata. Sai kuma yan uwa wannan da suke tare da ni a cikin ɗakin watsa shiri kenan, tun daga Malam Shu'aibu Aliyu da kuma Ahmad Rabiu Chaduwa wanda aka sani da Rabu ɗan Chaduwa. Sai ni da na gabatar da shirin, Shahir Adam Arzika, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai haɗuwa ta gaba insha Allah. Malam Shu'aibu, muna godiya. Malam Ahmad, muna godiya insha Allah. Jazakumullah.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.